Na zamani, inda ya nuna kwamishinan ƙasa da safiyo, Alhaji Adamu Kibiya, da kuma mai ba gwamna shawara kan harkar matasa da wasanni, Ali Yusuf Imam, wanda sun yi maganganu wanda ake ganin cewa ba su dace ba kuma ba su dace ɗin ba, wanda gwamnatin Kano ta ɗauki mataki a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma gwamnati na so ta tabbatar mutane ko ta ji hankali cewa wayannan jami'an gwamnati guda biyu babu wanda ke da hurumi ko aka ba dama ya yi magana da yawun gwamnati, kuma ba a ba su umarnin su yi wata magana da suna ko da yawun gwamnati ba. Don haka cewa akwai wanda dama su aikin su ne yin wannan aiki, kuma su ne kamar kakaki ko wanda gwamnati ta amince su ne za su ga magana da yawun su, ba sa ciki. Mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano, kowa ya sani cewa suna martaba hukumomin shari'a da alƙalai da sauran ma'aikatan shari'a, kuma kowa ya tabbatar da haka tunda aka shiga wannan gwamnati. Sun bi umarni na doka, sun bi umarni na kotu, da ba wanda zai zama cewa sun nuna rashin ɗa'a ko sun nuna wani rashin kyautawa ko sun faɗi wata magana akan harkar jami'an shari'a. Haka kuma magana da aka yi akan shugaban ƙasa, wannan ba ra'ayi ne ko kuma da goyon bayan jihar Kano ba. Mataimakin shugaban ƙasa, Alhaji Kashim Shettima GCON, gwamnatin Kano da mai girma gwamnan Kano sun ɗauke shi da martaba, kuma ko ya ga alaƙa da take tsakanin gwamnatin jihar Kano da shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa, musamman kuma alaƙa da shi, kyakkyawan alaƙa da shi da mai girma gwamnan jihar Kano. Don haka wannan abu bai yi daɗi ba, kuma gwamna ya tabbatar da martaba da girmamawa da yake wa mataimakin shugaban ƙasa. A bisa wannan dalili, mai girma gwamna ya sauke wayannan jami'ai guda biyu daga muƙamansu nan take. Da shi kwamishina na ƙasa da safiyo, Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, da kuma shi mai ba gwamna shawara kan harkokin wasanni da matasa, Alhaji Yusuf Imam Ogan Boye. Kuma gwamnatin jihar Kano ta umarci cewa daga yanzu kada wani jami'in gwamnati yi magana in ba dai ta wacce take waje da hurumin haka ma'aikatarsa ba. Idan haka ma'aikatarka ce, dama kai ne ka san kake gudanar da wannan, kake shugabantar wannan. Amma duk wani abu da bai shafi harkar ma'aikatarka ba, gwamnati ta hana, ta umarni cewa kada wani ya ƙara magana ba tare da izini ba, ko da ba tare da an ba shi damar cewa ya yi haka ba. Kuma maganganun da ake yi na tada hankali ko za su kawo tarzoma ko rashin daɗi ko rashin jituwa cikin al'umma ko tsakanin al'umma ko tsakanin shugabanni, wannan gwamnati ba ta ɗauki wannan ba. Duk wanda ya kuma za ta ɗauki mataki. Haka an ba da umarni cewa ma'aikatar yaɗa labarai ta yi aiki da gidajen rediyo domin tabbatar da cewa sun bi ƙa'idoji na wannan aiki nasu. Yadda hukumominsu, akwai hukumomi masu kula da su da kuma ƙa'idoji da dokoki, a tabbata cewa sun bi waɗannan dokoki da ƙa'idoji wajen gudanar da aikinsu domin tsaftace harshe da kuma abin da ake aika wa mutane. Daga ƙarshe, gwamnati na sake tabbatar da martaba da take wa harkar shari'a, kuma ta tabbata cewa duk abu da ke na shari'a da alƙalai sun san abin da suke yi, tana ganin girmansu, kuma ta amince da adalcin da za su yi, su ba ta da wani dalili za ta kawo wani zargi ko wani magana mara daɗi. Kuma gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna suna kiran al'umma da cewa a zauna lafiya, kowa ya ci gaba da harkokinsa a cikin kwanciyar hankali da lumana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Good night.
Thank you very much. No question, please. I will share the soft copy of the speech.
It's my pleasure to welcome you to this press conference, and I will read the text, then distribute the copies for you. This is Okay, gentlemen and ladies of the press. As you are aware, this is Kano's government's position dissociating itself from some unguarded statements against judges and the Vice President of the Federal Republic of Nigeria. The attention of the Kano State government has been drawn to videos trending on social media platforms featuring the State Commissioner of Lands and Physical Planning, Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, making threatening statements on judges of the tribunal, while that of the Special Advisor on Youth and Sports, Alhaji Yusuf Imam, making unguarded and respectful statements on His Excellency, the Vice President of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Kashim Shettima, GCON, while condemning the unfortunate threat to the judges and respect shown to the VP, we wish to make the categorically clear that the views expressed do not represent the official position of the state government under the leadership of His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. It is important to emphasize that neither of the two officials have any clearance to speak on behalf of the government, and none of them serves as an official spokesperson of the government. Kano State Government under His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf hold the judiciary in very high esteem and expresses tremendous amount of respect to justices and all judicial officers. Besides the good understanding between the government and people of Kano State and the Vice President, Alhaji Kashim Shettima, GCON, the Kano State Governor, His Excellency Abba Kabir Yusuf, deeply respect the person in office, the Vice President, and will not condone any iota of disrespect on the Vice President and any other Nigerian leader. For these reasons, the governor of Kano State has relieved the two officials of their appointments with immediate effect. The Commissioner of Lands and Physical Planning, Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, and the Special Advisor on Youth and Sports, Alhaji Yusuf Imam. The Kano State government has also directed that henceforth, no official of government should speak on any matter outside the purview of their MDAs without express clearance and permission. Henceforth, unguarded and inflammatory statements will not be condoned, and they have not been condoned now. The Ministry of Information is directed to ensure that all media outlets in the state, especially radio stations, are complying with the extant guidelines provided by regulatory agencies. While expressing our peace in the judicial process, believing very strongly that justice will prevail at all levels of judicial processes, The Kano State government wishes to call on all residents in the state to remain law-abiding and continue to go about their normal businesses without any hindrance. Thank you very much for listening. Last question. Shall we go ahead with Hausa? To jama'a, assalamu alaikum. Wannan jawabi ne na matsayin gwamnatin jihar Kano akan bidiyo da yake ta yawo a kafafen yaɗa kafafen sadarwa na zamani, inda ya nuna kwamishinan ƙasa da safiyo, Alhaji Adamu Kibiya,